ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 191 a katun na Al-Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 16 ga watan 5, watan Jumada Ula, shekarar hijira 1444, yau 10 ga watan 12 watan Disamba, shekarar 2022. Yau da ikon Allah za mu tashi babi sabo wanda yake magana akan al'amuran da ba a so mutum ya sa a cikin sallah. Malam ya ce bab anna man da'a fi salatihi bima la yajuzu jahilan lam tabtul. Mutumin da ya yi addu'a a cikin sallarsa da abin da bai halatta ba, sallarsa ba ta ɓaci ba muddin a jahilce yawan al'amari. Wato wannan babi zai taɓa mana abubuwan da mutum zai yi a cikin sallah bai san abin haramun ba ne, ko bai san idan ya yi ba sallarsa za ta ɓaci. Za mu zo inda lokaci magana akan mutum na sallah ya fito. An san fito a ko irin bakin nan ya ƙara, ko gyaran murya ana sallah, ko mutum ya kaki ha ha ya tofa a rigarsa. Tunda mutanen da sun kasance idan suka yi kaki a rigarsu, kum ɗin rigarsu suke gogewa sai su tofa a jiki. To irin wannan ya halatta mutum ya kaki a cikin sallah? Shin kaki magana ce? Sannan gyaran murya magana ce? Mutum ya fitar da wani sauti a cikin bakinsa, shin magana ce? To duk za mu ji wannan bayani insha Allah. Malam ya kama mana hadisin Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila salati wa qumna ma'a. Sallam ya miƙe zai sallah, muka tashi tare da shi muna sallah. Fa qala a'rabiyyun wa huwa fi salah. Sai wani balaraban ƙauye yayi magana a cikin sallah. Balaraban ƙauye mafi yawa da ƙauye suke zuwa, to ba kullum yake zuwa masallacin ma'aikin sallam, ba kullum yake samun darasi ba da bayani game da addini. In ya zo abubuwa da dama sun shige shi, sai dai dinga ɗauka a hankali a hankali. Wannan balarabe sai tashi, wa huwa fi salati, a cikin sallah, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, kai mana ko kai man rahama ni da annabi Muhammad sallam, kuma kar kai kowa rahama banda mu. Wannan karashin wani hadisi ne na balaraban nan da ya zo masallaci bacin ya yi nafila, sai koma gefe sai bawali a ciki. Sabai suka ci a kansa. A wata ruwayar sun hana shi, masallaci ne ba a bawali a wajen. A wata ruwayar sallam ya hana su kada su yi motsin da zai wato zai kasa ɗige bawalinsa. To mutumin nan ya ji hargos, kuma a ganinsa kamar an ba da shi cikin jama'a. To a wata ruwayar ba a cikin sallah ya faɗa ba, to amma a wannan sai aka ce a cikin sallah ya faɗa. A sallah mai kira shi ya ce masa wannan masallaci ne, duk wani abu na najisa ba a buƙatarsa a ciki. Ya ce a ɗebo wato bokiti na ruwa a juya a ciki. Ya ce dalwan min alma, wata zanuban min alma, wata ruwa zanuban min alma, aka kwara. To ta yiwu a lokacin ya faɗi wannan maganar, ko kuma sai da aka shiga cikin sallah, idan an sallam ya masa rahama, shine kadai mai tausaya masa. Ya ce Allah kai mun rahama, kai wa annabi sallam rahama, amma ban da shauran su da suka masa faɗa suka nuna bai san tsari ba. Ya ce wala tarham ma'ana ahadan, kada kai wa kowa daga cikinmu wato rahama banda mu biyu. An sallam bai bashi amsa cikin sallah ba, saboda ba a magana cikin sallah. Falamma sallama nabi sallam qala al-arabi, ba ci an sallam ya idda da sallah sai ce da wannan balaraban kauye, laqad tahajjarta wasi'an, wato ka matse abin da yake mai faɗi, ka kuntata abin da yake Allah ya mai da shi mai lauci. Rahama Allah ta kowa ce. Shi sa Allah shine rahmanud dunya wa rahimul akhirah. Allah shine Rahman a duniya, yake ba da rahamarsa ga mai imani da shi da wanda bai imani da shi, da wanda ke san Allah da wanda ba san Allah, duk Allah ba su rahama. In kana so kai bayani akan me ake nufi da rahama, kowa zai faɗi abin da yake so. Shi rahama kawai ya ci abinci ƙoshi, ya hau Ya sa ya kwanta ya ji daɗi, ba ciwon kai, ba ciwon ciki. Ita ce rahama. Duk abin da yake so within his grasp, nan da in yi wawo shi ya riƙe shi. Ya ce rahama. To in ka duba wannan rahama ka kwatanta ta, sai ka ga tafiya wajen wanda ba su yarda da Allah ba, wanda bai imani da Allah ba da manzansa, sun fi samun wannan rahamar. Yanzu ka kalli Najeriya, su waye masu kuɗi, mu ko su? Ɗan kudu. Ka kalli sallan mu ka gani, sai ka ga mun da ko wani ɗan alawayo, wata ɗan shadda shadda, wannan yadi yadi da wani takalmi mai kama da slippers, shine kayan sallar yara suna munna. Su kan ka kalle su, Kirsimeti ta kusa, ka kayan da suke sawa mai tsada, na bature mai tsada, takalmi mai tsada, fata mai kyau. Munan sai ka je sabon gari ka karaɗe ba ga wani takalmi. Sun iya samu wa kansu, sun iya nan irin takalman nan second hand da ake sawa. Wani takalman in ka ci sa'a na wani bature ne, yana sa sau ɗaya mutu, ya yi accident ya faɗi, aka kawo kayan, sai ka samu takalmi mai tsada na 40,000, 70,000 second hand. Amma su suke kawo wannan kasuwanci, sai ya tsitsince sami mai kyau su ba iyalansu. Ko lokacin sanyin nan sai ga suwaita mai kyau a jikinsu. Mu tamu kuma duk ta ci cinye, masha Allah, wani dan ma namu haka ke yawo tilo. To haka muna da matsala, muna da matsala. To amma rahama Allah wasi'a, mai faɗi ce. Idan Allah ya ba su duniya, mu ya ba mu mai musulunci, ba rahama ta musulunci. Kawai da musulunci zai kai ka aljanna, duniya ba ta kai ka aljanna ba. To Allah mun gode maka. Sallam ce laqad taharjata wasi'an, lallai abin da yake mai faɗi Allah ya ba da shi mai yalwaci, ka takure shi, ka mai da shi akan mutane biyu, bacin su ma suna buƙatar rahama Ubangiji. Yuridu rahmatallah, an sallam yana nufin wato rahama Ubangiji mai faɗi ce, mai yalwaciya, ka mai ita akan mutane da annabi da kai, wato wannan ba daidai ba ne. An sallam ya kasance ba ganin abin da ba daidai ba sai ya hani. Malam ya ce rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad, mujallad nabi, shafi na 239. Imam al-Bukhari a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 6010. Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa hadisi mai lamba 380. Imam an-Nasa'i a cikin sunan, mujallad na 3, shafi na 13. Malam ya ce al-hadith akhrajahu aidan Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi, in ka duba sahihin sa hadisi mai lamba 284, kuma hadisi ne ingantacce. Imam Shaukani ya fara bayani game da ma'anar kalmomi, faɗinsa tahajjarta wasi'an ay dayyaqta ma wasa'ahu Allah, ka matse abin da Allah wato ya yalwata shi, abu ne mai faɗi, rahama Allah mai faɗi ce. Iskar da muke shaƙa, mutum ya ɗan samu loma ɗaya sa a bakinsa, mutum ya ji garas, duk rahama ce ta Ubangiji. Mutum ya samu dama ya sallah, rahama ce ta Ubangiji. Mutum ya tuna kurakuransa ya ce astaghfirullah, rahama ce ta Ubangiji. Mutum ya samu ya bacci, wani ba iya bacci sai a sha magani. Mutum kai kwanta kawai kai baccin ka malam, bacci ya zo kama kai ke kana ki saboda lafiya. Wallahi shi ko yana kamo baccin, baccin na guduwa, sai ya sha tablet, subhanallah. Sannan kuma gaji ka tashi. Wani ya kwanta ba zai tashi ba, wani tsoro ke in ya kwanta ya tafi kenan. Rahama Ubangiji mana. Kaga kofofi sun rufe, jama'a sun juya baya, ba ƙofa sai ta Ubangiji, kaga Allah ya buɗe ta, rahama ta Ubangiji. Duk inda ka je ba a kallon ka, ba a buƙatar ka, to amma Allah ce zo wajena, rahama ce ta Ubangiji. Allah ka ba mu rahamaka. Mana ce khassasat bihi nafsak aw khassasta bihi nafsak, wannan rahama ta Ubangiji mai faɗi ce, ka keɓance ta zuwa kanka, duna ikhwanika minal muslimin, ka hana sauran musulmi daga cikin ƴan uwanka. Halla sa'alta Allah laka wa likulli almu'minina wa ashraktahum fi rahmatillahi ta'ala, shin ba ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya baka rahama gare ka da dukkanin mu'minai ga baki ɗaya, kai musharaka da su, ka hada su cikin wannan rahama ta Ubangiji allati wasa'at kulli shay, wanda rahama Ubangiji ta mamaye komai. Duk abin da kake gani yana motsi rahama ce, baya motsi rahama ce. Hatta jamadat, non living thing wanda ba sa motsi, rahama Ubangiji suke ake ganin su a lokacin. Akwai abin da baya motsi, mutum zai zo ya rayu ya gama rayuwarsa a don shekara 80, 100 ya tafi, abin da yana nan baya motsi, haka yake. Rahama Ubangiji. Kullu ka'in, duk abin da ke fararre wanzaje a duniya, rahama Ubangiji ce. Yanzu lokacin da muke fama da saurayen nan kala kala, sauran in ya sati 2 a gidanka ya ɓace, ya koma wani, wani ne zai zo, ba ka taɓa haɗuwa shi wace ni ne fa na shekarun jan nan, ina ya tafi. Kallon rahama Ubangiji. Suke yasai su wane ne abin da suke gidajen mutane.
Irin bugs ɗin nan, ƙwarukan nan na gidaje, duk sun tafi. Sannan a zo a yi sanyi, wani sanyin bala'i ne gare shi, wani ko sanyin rahama ce gare shi. A zo a yi zafi, wani baya son zafi, wani ko zafin yake so. A zo a yi damina, wani Allah Allah ke kada ruwa ya sauko saboda gidansa, wani ko so yake damina ta zo, rahama ce. Wato in ba Ubangiji ba wanda zai tsara wannan al'amura. In mutum Allah bai bashi ba, to ya tuna wata rahamar. Idan na saman ka sun bi ka, kalli na ƙasa, wannan rahama ce. Ba shi rahama Ubangiji ta yalwata, ta mamaye, Allah ƙara mana ita. Mana ce wa fi hadha, a bisa wannan bayani, isharatun ila tarki hadha du'a. Wato ba a so mutum a shahida ma ana magana a cikin sallah, za ya halatta kai wannan addu'ar? Shin ya halatta mutum ya magana a cikin sallah, sallar da ba ta da alaka da sallah, ko ya magana a cikin sallah wacce ba ta da alaka da sallah? Yace wannan nahyu an hana mutum ya irin wannan. Shi wannan maganar tana da laifi guda biyu. Na farko, magana a cikin sallah. Na uku, ma'anarta ta ƙunshi mutane biyu, ta bar shauran. Wa annahu yustahabbu du'a li ghairihi min muslimin, cewa mustahabbi ne mutum yawa shauran mutane da cikin musulmi addu'a bir rahmati wal hidayati wa nahwihima, ya musu addu'a da rahma, ya musu addu'a da shari'a da makamantan wannan. Sannan a tsaye ko a zaune ba a sani ba, ba a ambata mana. Kaga bai halatta mutum ya addu'a lokacin da limai ke karanta Fatiha ko ke karanta sura ba, lokacin addu'a ba ne. Kuma idan ruku'i ne akwai addu'a da ake, in ka dago da ruku'i akwai addu'a da ake, in kai sujuda to nan ake so mutum ya addu'a. Babu laifi mutum ya irin wannan addu'a a cikin sallah, a cikin sujuda. Amma idan ya matse ya ce shi kadai yake so Allah ya ba, kada a ba shauran, to ga annan shi ma yayi abin da ba su. Mana ce wastadalla bihi al-musannif, mai wannan littafi Majid Taymiyya ka kai min Taymiyya ya kafa hujja da wannan hadisi ala annaha la tabtulu salatu man da'a biha, cewa duk mutumin da ya addu'a da irin wannan addu'ar sallarsa ba ta lalace ba. Saboda me? Mana ya ce man da'a bima la yajuzu jahilan, mutumin da ya addu'a da abin da bai halatta ba amma ya jahilci wannan hukunci, li adami amri hadha da'i bil i'ada, an sallan bai umarci mutumin nan da ya wannan addu'a ba da ya maimaita sallah, tunda bai sani ba. Da ya sani ba zai ba. To da a ce ya sani yayi, sai a ce maimaita sallah ka, sallah ka ta ɓaci. Qawlu, faɗin sa, yuridu rahmatallah. قال الحسن وقتادة، حسن البصري da Qatada ibn Da'ama as-Sadusi ya ce wasi'at fi dunya albarra wal fajir, rahama Ubangiji ta mamaye a duniya wa albar mai ibada, wal fajir da fajir mutum. Wa hiya yawm al qiyama lil muttaqina khassa. Allah ka sa mu cikin su. Ranar gobe kiyama rahama Ubangiji kawai ga masu tsoron Allah, lil mu'minin kawai. Malam shi mai addu'a, ja'ana Allahu mimman wasi'athu rahmatuhu fi darin. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda rahama Ubangiji ta mamaye su a duniya da lahira. Wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana akan mutum idan yayi magana a cikin sallah a jahilce, to baya shi da matsala, ba sai ya sake sallah ba. To amma abin da wasu malamai suka faɗa ga mutumin da ya manta yana sallah ya faɗi wani abu, shin sallar ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Addu'a yayi? Wani suka ce idan addu'a yayi wacce tana da alaka da sallah, alga misali mutum yana so idan yayi sujuda ya roki Allah wata bukatunsa, ya haddace da larabci, to sai shaɗan ya ɗauke shi ya tafi yawo, sai fara addu'a na inda ba a addu'a, sallar ta ɓaci? Wani suka ce idan daɗewa ta yi yawa sallar ta ɓaci. Wani suka ce a idan daɗewa ta yi yawa babu komai. Wani suka ce idan mutum ya addu'a ko ya wata kalma ba ta addu'a ba wacce za mu ji a yau, ba ta alaƙa da sallah, shi ma sallar ta ɓaci. Shi ne ma na ce bab ma ja'a fi nahnahati wan nafhi fi salah, babin da ke magana akan nahnaha. An-nahnahatu shine sauti ya dinga ko kaiwa da komowa a cikin makoshi ko a ciki ko a ƙirji ko hancin mutum ko makogoronsa ko cikinsa, ka ji shi kamar tari ba tari ba, gyaran murya kenan. Ko mutum dan ya gyara wani abu, kai ba liman ba. Aka ce Imam Malik ya ga wani bawan Allah in zai sallah, matar wayar in zai kira sallah sai ya gyara murya, ya ce ku sauke shi daga sauke shi, ce wannan dan bid'a ne. To haka Imam Malik ba wasa, Ladan ne zai ɗaga muryarsa, yana buƙatar murya da sauti mai kyau. To amma maimakon ya gyara sautin dukan ya zo, sai ya hau sai ya fara gyaran murya. To ina jin ya dami Imam Malik, sai ce ku hana shi kiran sallah, wannan dan biɗa ne. To ina jin ko da yaushe yake, ko da yaushe yake. Za ga ladanan harami, masha Allah, ina jin suna cin tafannuwa da yawa ne ko shayi suke sha ne, wallahu alam. Ba sa irin wannan murar irin tamu ta kama mu. Zaka ji muryar garas in zai kira sallan. Mu ma akwai da Allah ke ba su irin wannan baiwar, irin masu tallan magunguna a kasuwanni, kai murya zar kamar ta malami mai wa'azi, baya mura. Allah gyara mana. Wan nafkh, da hura abu, mutum ya hura wani abu a cikin sallah. Ne haka kawai da mutum ba zai hura wani abu, musamman masallacin da yake rairayi ne a da masallaci kafet ba matsala. To amma inda yake da ƙasa ce, sai hura wani abu. In mutum ya hura a cikin sujuda, me zai faru? Duk hayakin da ƙorar da za ta yi kan fuskarsa da idansa. To a ce kuma ta yiwu akwai najasa ko abu mara kyau a wajen, to sai ya hure. Shin ya halatta ya hure? Hurewa zai ko kawarwa zai? To za mu ji wannan bayani insha Allah inda lokaci. Malai kawo hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce kana li min Rasul sallam madkhalani bil layli wan nahar. Yace na kasance ina da mashiga wajen ma'aikin sallam sau biyu, ɗaya da dare ɗaya da rana. Wato sallam ya bashi dama ya shigo da rana ya shigo da dare wajen sa kenan. Wa kuntu idza dakhaltu alaihi wa huwa yusalli yatanahnahu li. Na kasance idan na shiga wajen sa yana sallah, yatanahna, sai gyaran murya. Wannan hadisin malaka rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya a cikin Musnad, hadisi mujallal na shafi na 80. Ibn Majah ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa, hadisi lamba 3708. Imam Nasa'i ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi a cikin mujallal na 3 shafi na 12, bi ma'anahu, da wannan ma'anar wajen Imam Nasa'i. Amma hadisin ya da rauni, da'if. Ibn Sakan ya inganta shi a cikin Talkhis, mujallal shafi na 513. Imam al-Baihaqi ke cewa a cikin Sunan Kubra, mujallal 2 shafi na 247, hada mukhtalafun fi isnadi wa matni. Matsalar wannan hadisi an samu saɓani a isnadin sa, an samu saɓani a cikin matanin sa. Qila sabbaha wa qila tanahnaha. Ɗaya hadisin sai ce Sayyidina Ali yake cewa radiyallahu anhu, na kasance ina lokuta guda biyu shiga wajen ma'aikin sa sallallahu, idan na shigo na same shi yana sallah, sabbaha, sai ce subhanallah, wato jira shi kenan. Ɗaya rawa sai aka ce kuma tanahnaha, sai gyaran murya. To ne fi dacewa, tanahnaha ko kuma sabbaha? Mala cewa madaruhu ala Abdullahi bin Ibn Naji. Abdullahi bin Naji akan sa ake samun wannan matsala a cikin wannan hadisi. Hafiz yake cewa waqtulifa alaihi fihi, an samu saɓani akan wannan bawan Allah Abdullahi bin Naji. Faqila, man suka ce an Ali, wa qila, suka ce an abihi an Ali. Wannan bawan Allah Abdullahi bin Naji ya rawaito ruwaya daga babansa zuwa Sayyidina Ali, wata kuma ya rawaito kai tsaye zuwa ga Sayyidina Ali ba mahaifinsa. Kaga akwai matsala, to da shi bai ga Sayyidina Ali ba. To ne mafi inganci? Kaga shine ya ce akwai saɓani a cikin matani, akwai saɓani a cikin isnadi. Saɓani a cikin isnadi shine wannan ruwaya, Abdullahi bin Naji ya rawaito daga babansa, wata ruwaya ya rawaito daga Sayyidina Ali kai tsaye. Ko maganar sabbaha da nahnaha shi ma saɓani ne. Qala al-Bukhari, Bukhari ce fihi nazar, wannan hadisin akwai abun duba. Wato Imam Bukhari bai yadda da shi ba. Malam ya ce wa da'afahu ghayru, wani wanda ba Bukhari ba ya raunana wannan hadisi. Ka duba Tahdhib at-Tahdhib, mujallal na 2 shafi na 445. Amma kuma sai aka samu waɗanda suka wato nuna cewa wannan bawan Allah thiqa ne, Abdullah bin Naji. Wa thiqahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ce ma thiqa ne. Ka duba Thiqat Ibn Hibban, mujallal na 5 shafi na 30. Wa qala Yahya ibn Ma'in, yake cewa lam yasma'u Abdullah ibn Naji min Ali bainahu wa bainahu ko bain Ali abuhu. Yahya ibn Ma'in yake cewa wannan Abdullah bin Naji bai ji hadisin ba daga wajen Sayyidina Ali, sai dai ya ji shi daga wajen babansa. To haka idan ya tsalle cire babansa, hadisin ya zama mai Akwai disconnectivity, hadisin bai inganta ba saboda mai akwai datsiya cikin isnadi. To idan kuma ya kasance daga babansa ya ɗauko shi, to haka ba matsala. Sai shi karan kansa akwai maganar malamai a kansa. Imamu Shaukani ya ce dalalatul hadith, abin da wannan hadisi kira zuwa gare shi ko ke bayani, ya ce hadisi ne mai rauni. Ya ce dullu ala anna tanahnuha fi salati ghairu mufsid. Ya ce yana bayan cewa gyaran murya a cikin sallah wato baya bata sallah. To wannan hadisin da kuma wannan abin da yake nunawa zai ba mu amsa. Inda a ce gyaran murya baya bata sallah, da yanzu zaka duk muna a cikin sallah. Idan mutum ya zo da wayarsa kula kin kin kin, sai wace kaga ba ma yi, ashe akwai matsala kenan. Muwa da kanmu yadda kada yi, saboda hankali ya fita. Saboda yanzu alal misali ina yin gyaran murya, sai wani a gefe ce shi kuma wannan limamin me ya dame shi? An shiga tunani kenan, me ya faru? Ni ma in na ji kayi sai in ce ah, me yake faruwa ne? Shikenan an kautar da nutsuwar sallah, an tafi ita cikin bayani wanda la ta'ila lahu, bahi da ƙarshe. To me sabanin malamai game da ingancin yin tanahnuh? Shin ya halatta ko bai halatta ba? Matsalar wani zai ce hadisi bai inganta ba, amma kuma malamai sun tafi a kansa. Ta yi so a wajen malaman hadisin ya inganta, illar da aibin hadisin ba su gan shi ba, sai daga baya ya fito fili aka gane ga aibinsa. To wannan kuma Allah yake ba da iliminsa ga wanda ya ga dama. Kauli na farko, mala ya ce wa qad dhahaba ila dhalika al-imam Yahya wa Shafi'i, wanda suke ganin cewa tanahnu baya bata sallah, gyaran murya baya bata sallah. Wato Imam Yahya daga cikin Hadawiyya, Imam Shafi'i shi ma ya tafi a bisa wannan. In ka duba Majmu' na Imam An-Nawawi, mujallal na 4, shafi na 22, da Abu Yusuf kaza fil bahr, haka zo a cikin bahr. Wa ru'ya an Nasir, an karbo daga Nasir shi ma a bisa wannan ra'ayi. Wa qala Mansur billah, shi ma yake faɗa, idza kana li islahi salati lam tafsud bih. Idan ya kasance mutum ya gyara murya dan ya gyara sallah, to sallah ba ta ɓaci ba. To haka wannan shi ma babu hujja akai, mutum ya gyara murya dan gyaran sallah. Abu ne tabbata me za a yi? Tasbih, ce subhanallah. Amma liman ya wani a ce ba sai ɗauka mura kake ba, ya ci gaba da abinsa, sai ya ci gaba da abinsa. To wannan sun kafa ra'ayi amma akan hadisi wanda bai inganta ba, kaga ra'ayinsu ya ɓaci. Ƙauli na biyu, wa dhahaba Abu Hanifa, Abu Hanifa ya tabbata ra'ayi in ka duba wato Binaya fi Sharh Hidaya, mujallal nabi, shafi na 490, da Muhammad da Hadawiyya daga cikin wato Zaidiyya kenan, ila anna tanahnuha mufsid, cewa gyaran murya na bata sallah. In ka kalle shi a karan kansa, gyaran murya zai bata sallah saboda waswasi da yake kawa. Yace li annal kalama, kado kaga magana, mece ce magana? Lugatun, yare ne, ma turkiba min harfain, abin da aka gina shi akan harafi guda biyu, wa in lam yakun mufidan, ko da bai ba da ma'ana ba, magana ce. In ka ce ah, harafi guda biyu ne, ah, harafi guda biyu ne, magana ce ko ba magana ba? An samu saɓani. Wani suka ce magana sai ka ba da, sai ya ba da mufid, ma yufidu fa'idatan tamma. To amma suka ce wannan jumla ce, ma yufidu fa'idatan tamma, sentence kenan, ya ba da sense in ka faɗe shi. Amma za ka iya magana mai ba da sense ba, amma magana ce. To kaga tanahnu, gyaran murya harafi nawa ne? Harafan da yawa ku? Ya danganta ga kaurin muryar mutum. Harafai nawa ne? Wajen guda biyar Allah ga misali. To amma idan ka ce kaga harafi uku ne kawai, a ha da ma. To kuma magana aka ce harafi guda biyu, in suka haɗu aka haɗa su koda bai ba da fa'ida ba. Warudda, wani suka ce ba haka ba ne, bi annal harfa ma'tamada ala makhrajihi al-mu'ayyan. Shi abin da ake nufi da harafi shine wanda ya dogara ta hanyar mafitarsa da wani abin da yake da alaka. Wato harafi in ka kawo shi lallai ya dogara da wani abu, harafin da zai ba da magana kenan. Shine malam ya ce ma'tamada ala makhrajihi al-mu'ayyan, wato shine dogara da mafitarsa, duk harafi ya fito daidai. In ka duba gyaran murya, kamar kowane harafin bai fito yadda ake so ba, kamar kowane harafi bai fito yadda ake so ba, saboda wani sauti ne ya fito daga cikin zuciya. Walaysa fi tanahnuhi i'timad, ya ce in ka ga gyaran murya babu Kowane harafi bai dogara da mafitarsa bai da ake so. Wato kamar hem ɗin a ɗin, hem ɗin ta danne, hem ɗin ta danne hamza, hamza ta danne shauran, ba wanda ya fito yadda ake so. Tamanin do magana ce. Waqad ajaba al-Mahdi, Imam al-Mahdi ya ba da amsa game da wannan hadisi bi qawli, yake cewa la'allahu qabla nasl al-kalami. Yace tayu wannan ya kasance ne ana iya gyaran murya a cikin sallah kafin a goge magana a cikin sallah. Mana ce thumma dalilu tahrimi arjah lil hadar. Yace amma ga dalilin da ya haramta wannan ya fi zama rajihi, ya fi zama wanda ake so dan mutum ya yi hattara kada ya fada cikin abin da ba a so. Shine misalin da na bayar, inda a ce gyaran murya na ana yi, da an cika sallah da gyaran murya, da kuwa gyaran murya zai yara kuma suka ɗauka shi kenan masallaci. Allah kiyaye. Imam Shaukani ya ce wa qad arrafnaka anna tahrim al-kalami kana bi Makkah. Yace ai mun baka labari wancan lokaci cewa sallam ya hana magana a cikin sallah tun a garin Makka. Wannan hadisi ya abu aina a garin Madina. Kaga maganar ma cewa mutum ya gyara murya bai taso ba. To tuntun an riga an hana, sai na Ali ya san an riga an hana tun a Makka. To yanzu kuma Annabi sallam ya masa gyaran murya a garin Madina, to kaga wani abu ne. Wal ittikal ala mithli hadhihi al-ibara, ya ce kaga mutum ya dogara da irin wannan lafazi allati laysa fiha illa mujarrad at-taraji min duni ilm wala dhann. Wannan yana ba da amsa ne akan maganar al-Mahdi dake cewa tayu wato kafin a hana magana ne a cikin sallah. Yace bai halatta mutum ya dogara da fata a cikin magana, magana take bata da hujja, babu ilimi, babu dalili, sai dai zato. Law jaza at-ta'wilu ala mithliha laradda man sha'a ma sha'a min ash-shari'a al-mutahhara. Yace da a ce ya halatta mutum yayi fata, ya ce ina ganin da a ce kaza ne shi sa kaza ya kasance, ai tayi lokacin ba a haramta yin magana ba. To da mutum kawai mutumin da ya ga dama sai ya goge wani abu na shari'a ya tabbatar da abin da ya ga dama. Wa huwa batilun bil ijma'. Wannan kuma bai halatta ba, kowa ya sani ijma'in malamai, bai halatta ba kawai mutum yana zaune ya yanke hukunci a cikin addini yana ganin cewa shine kaza. Malam ya sake cewa wa amma tarjihu dalili tahrimil kalam, amma idan aka kawo maganar rajjaha ko fifita dalili wanda ke magana akan cewa haramun ne mutum ya magana a cikin sallah, fa ma kaunihi, tare da cewa shi min tarjihil ammi alal khas, wato an fifita abin da yake am ne. Menene am? Shine hadisan da suke magana akan cewa haramun ne mutum ya magana a cikin sallah, aka rajjayar da su, aka fifita su akan hadisin da ke magana akan khas. Me khas? Wato bi ma'ana ya halatta mutum ya tanahnuh, ya gyara murya a cikin sallah. Yace qad arafta anna al-am ghairu sadifin ko ghairu sadiqin ala mahall an-niza. Yace ka ji labari a cikin usul fiqh cewa am idan ya zo a irin wannan baya zama mai gaskiya ko mai tabbatarwa a wajen inda ake samun saɓani. To amma babu yadda za a yi, dole a fifita hadisin da ke magana akan kar ku yi magana a cikin sallah, kada a yi magana a cikin sallah. Duk abin da lafazi zai bayar zai ba da ma'ana bai halatta ba. Kada a manta a nan mu ba da misali, Malikiya suke cewa duk abin da mutum zai iya rubuta shi ya faɗe shi to ba shi da sallah. Saboda me? Me za ka ce rubutu ya zama mai kalam, ya zama magana. To da ba ga mutum ya zo ya rubuta wu ba wu wawu nawa zai yi, W nawa zai yi, W W U U U zai sa ko mai wu wu akwai ma'ana? In babu shi ma'ana a gare ka, akwai shi ma'ana a wani garin. Abin ban mamaki, wai ka annahu la yuflihu adh-dhalimun, wai ma da ita a Hausa, ma akwai ta a Larabci, wai kuma ma'anar iri ɗaya. Tambaya ce da shakka, tambaya ce da shakka. Wai na gan shi. To kai yawo duniya za ka ga wata maganar kayi kawai amma ma'ana ce a wani gurin. Yasa mai yawon duniya ya hankali kada je garin sai zage su. Allah kiyaye. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da malai ya kawo mana. Sai shiga hadisin Abdullah bin Amr bin As, Allah ya ƙara yadda a gare su da baban da ɗan. Annabi sallam nafaka fi salatul kusuf. Annabi sallam wato yayi tofi a cikin sallar zazzaɓin wata. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujalladi na 2, shafi na 159 da 63 da 88 da kuma 98. Abu Dawud ya rawaito a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1194. Imam Nasa'i ya rawaito a cikin Sunan Kubra, mujalladi na 3, shafi na 137 da 38. Wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin sahihinsa amma mu'allaq, ya rataye shi. Hadisin Bukhari wanda Bukhari ya rataye shi yana da hukunci guda uku.
Imma sahihi ko hasan ko da'ifi, ba a samun mawdu'i, alhamdulillah. Sannan mafi yawa da'ifi ne a wajensa shi Imam al-Bukhari, amma a wajen wani ya inganta. To dan kana son ƙarin bayani, ka duba Fathul Bari, mujallali na 3, shafi na 83, a babi na 12. Sannan Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Shama'il Muhammadiyya, hadisi mai lamba 317. Ibn Khuzaima ya rawaito shi, Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak, Imam al-Baihaqi ta hanyoyi da dama, hadisi ne ingantacce. A sallam ya tofi a lokacin da ake wato sallar kusufi, sallar kusufi da zaɓin rana. Warawa Ahmadu, Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallal na shafi na 245, amma sanadinsa bai inganta ba. Nahwa hadha ma'ana, irin wannan ma'ana daga hadisin Mughira ibn Shu'ba. Haka Ibn Abbas, Allah ya kare da a gare su gabaki ɗaya, ya rawaito shi ma, kala ya ce: wan nafkhu fi salati kalam. Bushi a cikin sallah, mutum ya bushi a cikin sallah magana ce. To ta kaka zan magana? Imma bushin fu, an ga ce fu zai rubutu, in ka ce hu ma zai rubutu. To idan wannan ne, idan irin wannan ne, to ya zama magana. Amma akwai bushin da zaka yi bashi da ma'ana. Shi yasa suka ce magana ba sai ta ba da fa'ida ba, ba sai ta ba da sense ba, ko da baka gane ba magana ce. Wannan mala ce rawahu Sa'id bin Mansur fi sunanihi, amma kuma bai inganta ba, hadisi ne da'ifi. Wa lafzu Abi Dawud, lafazin Abi Dawud: thumma nafakha fi akhir sujudi. A sallam da ina sallar azzabin wato wata ko rana, tunda kusufi yana shiga kowanne kusuf ko khusuf. Akwai malaman da suka bambance, wasu suna ce duk wanda ya zo ya iya shiga. A sallam a cikin raka'arsa ta ƙarshe sai ya bushi ko ya busa, faƙala sai ce: "Uf, uf." To in aka ce a bushi, mu ya muke busa abu? Fu muke cewa ko uf? To a nan sai aka ce uf, uf. Thumma qala, sai ce: "Ya Rabbi, ya Ubangiji na, alam ta'idni alla tu'adhibahu wa ana fihim?" Wato yana addu'a ce: "Ya Allah, ba kai mun alƙawari ba, ba za ka azabta al'ummarsa ba muddin ina cikin su? Alam ta'udni, ba kai mun alƙawari ba, alla tu'adhibuhum wa hum yastaghfiru, ba kai musu azaba muddin suna istighfari?" Wato wannan hadisi ne mai ban tsoro, mai falala kuma. Wato muddin kana istighfari, Allah ba zai maka azaba duniya da lahira. Shi yasa mutum ya dinga yawan istighfari. Sallallahu ke cewa: "Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rai nake hannunsa, ina istighfari a rana 100 marra, sau 100." Sallam yana istighfari sau 100. Ina aka ban mu a baya? Ina wanda shi baya zuwa istighfari sai an je ta'aziyya yake jin istighfari? An mutu sai ji ana istighfari, ai istighfari 10 ko daurin aure, shi baya yi. Wannan an taba an bashi, an taba an bashi, gara basa ta tafi ta bashi. Duk mai yawan istighfari za gan shi bajau, hankalinsa a kwance. Yau na istighfari, yau da bakinsa yana ambatan Allah, zuciyarsa tana koma ga Allah, tana nadama. Ana so mutum ya kasance mai yawan nadama. Zuciya ta dinga kuka, amma zuciya ba ta kuka, ta ƙiƙa shi kenan, sai girman kai. Allah ko baya masa girman kai. Mutum duk abin da yi koma ga wajen Allah, insha Allah Allah zai karɓe ka, inda ka iya koma. Inda mutum ya iya koma wajen Allah, ya shiga ta hanyar da ake so, Allah zai karɓe shi. To amma idan mutum bai wannan ba, la ta sa'ata mandam, ba ban tsira ga mutum da ya nadama, har mutum ya bari lokaci ya kure, mala'ika mutuwa ya zo, rai ya zo gargara, shikenan ya makara. To mutum ya dage, ya ƙoƙari kullum ya istighfarin. Wani suka ce 10, wani suka ce ya haura. To Allah ya sallam alƙawari, muddin mutane suna istighfari, Allah ba zai azabta da su ba. Wa ma kana Allah mu'adhibahum wa anta fihim, ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Aya ta tabbatar, ko da hadisi bai inganta ba, wannan hadisi bai inganta ba bisa wannan lafazi, amma aya ta tabbatar, Allah da kansa ya faɗi wannan. To Allah ka ba mu daman istighfari, Allah kanka da mana zunubanmu. Hakika wata musiba in ka ganta, kin yin istighfari ne. Har da muke ciki a Najeriya muna buƙatar yin istighfari. Malam yake ga mai yanzu mai 'Yan bumburutu ba mai. Babu mai, kuma an san da man. DSS ta sa doka, duk gidan man da masu sai da motocin nan, masu sai da mai, za a kama su. Allah sa a kama su da gaske. Muddin inda mai, mutum ya ɓoye mai don ya kuɗi a lokaci ɗaya, wannan zalunci ne. Kuma mafi yawan nan masu kawo man na 'yan arewa ne, musulmi masu sallah, muna haɗuwa su a sallar juma'a. Daga Muhammad sai Abubakar. Ina musulunci a nan? Sai mutum ya buga kuɗi ya karkaɗe rigarsa ya tafi umra. Wace umra Allah zai karɓa? Ka wahalar da bayin Allah. An tsawwala wa mutane, komai abu ya tashi. Mutum na cin abinci na Allah ya isa. To da ya san an cuce shi. Ka san irin abin nan ne ka je za ka sai kaya, kana ji ka siya, hankalinka bai kwanta, ka san mutumin ya cuce ka, wallahi ba da gaske yake ba. Dan Allah nawa wannan? Ya ce wallahi tallahi billahi alazim haka na sai shi. Ka san ƙarya yake. Kuma kana buƙatar sa, dole ka siya. To Allah shirye wa'annan mutane, masu sai da man nan, sai tsoron Allah. Su sani fa ba wanda zai mutu bai da dukiyar nan tasa. Gidan man nan naka baka tafi da shi ba kabari. Dukiyar nan haka zaka bawa magada, kuma wuta ce. Daman man ma wuta ne. Man ba wuta ke kunna ba, wuta ce. In banda ma hukuncin Ubangiji, ka taba ganin wuta ta fitar da arziki? Abu mai kona abu ya fitar da kuɗi? To Allah shirye su. Idan shirye su akwai alkhairi. In ba haka ba Allah tana nufi alkhairi. A ce kullum Disamba sai an sha wahala. Me a cikin Disamba? Me sai aka canfa wannan wata? Nake jin wani yana bayanin cewa masu POS za a takura musu. An ce kada a ciro kuɗi fiye da 20,000. Ana jin ba cewa kada a ciro, cewa kai akwai charges ko? Za a ƙara charges. In ka haura za a maka charges. Ina jin abin da aka ce kenan. Kuma ba sai kai transfer ba. In POS yana transfer shi ma sai su cire ɗan naira 100 ku daga ciki. Ba aibi a ciki. Ba aibi. Amma mutanen ba sa gane abubuwa. Wani sa'in hukuma in bata bayani ba sai ga talaka ya sha wahala wajen gane abu. Sai a yi abu da kyakkyawar zuciya, mutane suke ganewa. Wallahi ana buƙatar a dinga wayar da kai. A wayar da mutane kai su gane an yi dan amfanin su. Dan ko aka yi da mummunar zuciya, to idan suka fada za mu fada, haka abin yake. Kamar jirgin ruwa ne muna ciki, kai wani ya ɗauko ya ga wajen ya ɗan huje, ya ɗauko guduma da ƙusa zai gyara. In bai iya gyaran ba, ya cire katakon, ruwa ya shigo. In ya iya gyaran, ya toshe kada ruwa ya shigo. Haka ake tafiya a wannan rayuwar, a wannan gwamnati. To Allah gyara mana waɗannan mutane, abubuwa su daina wahala. To lalle maganin irin wannan wahala yawan istighfari. Yawan istighfari. Ni ne kai ka yi su su yi. Muna yi an sani, muna yi ba a sani ba, mu yi a ɓoye. A ce ka yi mai yi, su su yi, kowa ya yi. Wallahi za ga abun sun canza. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaikum midrara. Ya ce ka ce musu dinga istighfari, Allah kasance mai yawan gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara, Allah ya sako muku da sama ta zama indararo. Arziki mana ba ƙauƙauta. Muna son arziki a ƙasar. Kowa na so, bakin kowa ya saba da cin daɗi mana. Ya ga baki na ɗaci in baka ci daɗi ba. Yan nan ba. To Allah ka ba mu na alkhairi. To amma mutum ya wawa ka babu, ya je kasuwa babu, ya je rumfa tun safe har yamma bai samu ba wanda ya zo. Nake faɗa wani lokacin ya kusa mutum ne zo tsaya bakin kantin sa ya ce, "Jama'a da Allah ku zo ku saya." To yana ta zama tun safe har yamma ba wanda ya zo. Iyali ba abinci a gida. Iyali ba abinci a gida. Ba wanda ke fantamawa sai wanda mutanen nan masu manyan riguna ba suna faɗe su. Su ne kaɗai suke yawo cin kuɗi. Amma talaka yanzu duk abin da ka sani fa, bara ɗin nan fa ya kusa ninka kuɗinsa. Bara zuwa yanzu ya kusa ninka kuɗinsa. Ya ninka. To ya wani yake cin abinci ne wai? Ya mutane suke cin abinci ne a garin nan? Shinkafar nan mun noma ta tamu, amma ta fi ƙarfin mu. Da tsakuwar ta fi ƙarfinka, da tsakuwar ta fi ƙarfinka. Balantana malam wake, balantana fulawa, man gyaɗa, sai man kwantalora, mai mai kyau ya yi tsada. To ɗan adam ba zai rayu ba. Kuma ana ta kokawa wajen neman mulki da shugabanci. Akwai matsala a ƙasar. Yasa wani sa'in ba shugaban ba ne, mu mutanen mu ɗin mu ne za mu gyara abin da kanmu. Wallahi muka koma ga Allah da yawan istighfar da addu'a, sai Allah kawo shugaba wanda ya dace.
Ai irin mu ne irin shugabanninmu. Kama takunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka za a ba ku shugabanninku. Zuciyar mai kyau sai a ba mu shugaba zuciya mai kyau. Idan ku zuciyar ba ta da kyau, kai wayo ni wayo, kana zuwa so nake ne san yadda zan zuke kuɗinka na zuke jininka. Alhaji sanda zuwa, sanda zuwa alhaji, sai in buga maka. Kai ma muka haɗa can ka buga mu. Sai Allah ba mu shugaban su ta buga mana. Su samu a kwana. Ka san aka sa mutum a kwana ana dukansa. Allah kiyaye. Wallahi mallam sai ta dukan mallam. Ka ji na yau daban na gobe daban, masifa kan masifa. To amma istighfari sai ya mamaye komai, ya warware da komai. Allah ka gyara mu. Malam ya ci gaba da cewa game da wannan bayani, fa faraga Rasul sallam wa qad mahasat ash-shamsu wa fi isnadihi Ata. Sallam bacin ya gama na addu'a sai gari ya washe, wato rana ta kau. Dama rana ta buya, wata ya rufe ta, ba a ganin hasken rana, shine zaɓar rana. To sallam yana gama na addu'a sai rana ta fito fili, a ga haskenta, alhamdulillah. Amma ce wa fi isnadi Ata ibn Sa'ib, a cikin isnadin wannan hadisi akwai Ata ibn Sa'ib. Hafiz ibn Hajar ya ce wannan bawan Allah saduqun ne, amma ikhtalata. Me ikhtalata? Ya samu cakuɗewa hadisi da ya girma saboda shekaru. To amma abin mamaki, wasu malamai sun ce masa thiqa ne, sun inganta shi. Kamar suwa? Ahmad bin Hanbal, Ayyub as-Sakhtiyani, Yahya bin Sa'id al-Qattan, Imam al-Ijli, Ibn Sa'ad, Yaqub ibn Sufyan, Imam an-Nasa'i da gairu suka ce thiqa ne. Wani suka ce da'ifi. Ya kansa Imam al-Bukhari sau ɗaya ya rawaito shi, ya rawaito hadisi daga wansa ko maqarunan, ya haɗa shi da wani. Saboda Bukhari in ya ga mutum yana da illa amma hadisin ya inganta, sai ya samu waye rawaito hadisi irin nasa da sunan malamin da matanin irinsa, sai ya haɗa su, ya gwama su, sai hadisin ɗaya ya ƙarfafa ɗayan, ga mai rauni sai mai ƙarfi ya ƙarfafa mai rauni, sai hadisi ya tashi. To wannan sana'a ce ta hadisi mai kyau. Imam Bukhari ya haɗa shi da me? Don ya samu ƙarfi. Ya haɗa shi da Bishir, da Abi Bishir, Ja'far ibn Abi Wahshiya. Wannan thiqatun thabt ne wajen malamai. To Hafiz ibn Hajar mai sai ya ce masa saduqun ikhtalata, sai kalli abin da malamai suka yi faɗa don yabansa. Ayyubu Sakhtiyani ya yabe shi, Yahya bin Ma'in, Ahmad bin Hanbal, Imam al-Ijli da dama. Sai kuma aka ce hadisi ya cakuɗe. To wanda ya inganta shi yake mathiqa ne, ya kalli hadisin sa kafin kwakwalwar ta cakuɗe. Wanda kuma ce da'ifi ne mai rauni, ya kalli hadisan sa suka zo bayan ya samu cakuɗewa hadisai. To Hafiz bin Hajar sai ya gwama su gaba ɗaya, sai masa hukunci ya samari, ya ce saduqun ne fi dinihi amma ikhtalata, ya samu cakuɗe hadisi. Kai da ka zo karanta in ka gan shi sai kai hattara. To da ba dole ba ne ka gane hadisin da aka rawaito, wannan hadisin shi aka rawaito shi kafin ya cakuɗe ko bacin ya cakuɗe. Wannan sai babban malami ne zai iya fayyacewa ya gane ga shekarun da ya fara cakuɗe hadisi a shekara ta 70 ko ta 80. To duk wanda zo bayan 80 hadisin sa bai inganta ba, wanda zo kafin 80 hadisin ya inganta. To wannan aiki ne ja. To idan mutum ba a gane wannan hukunci ba sai a ce masa saduqun ikhtalata. To hadisin aya da matsala, sai kai hangin ɗinsa har sai ya samu wani hadisi da ya ƙarfafa shi sannan kai amfani da shi. Malam ya sake cewa wa athar bin Abbas akhrajahu aidan Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa. Qawlu faɗinsa nafakha fi salatul kusuf, sallam ya bushe a cikin sallar da zabar rana. Annafkhu fi asli lugha, abin da ake nufi annafkh a cikin asalin yare, ikhrajur rihi min alfam, shi mutum ya fitar da iska daga baki. Ha nafkh ka hura kenan, ha ko hu ko fu, duk gidansa ɗaya. Almuhim iska ta fito. In ma kace wu iska ta fito, to kayi numfashi kenan. Ka duba kamus shafi na 334. Da wani kamus sun kawo wannan bayani. Wa qad fassara fil hadith bi qawli uf uf. A cikin hadisi aka ce mana uf, kaga uf shi ma fitar da iska ne. Malaci an kafa hujja da wannan hadisi man qala inna nafkha la yafsidu salah, cewa bushe abu a cikin sallah baya bata sallah, amma idan yayi waita zai bata sallah. Mutum na sallah yana karatu sai kuda ya zo ko sauro Baka da iko ka hannu sai ka hure shi, zai kawo maka wasu wasi. To amma ya sake dawa ka sake hure, ya sake dawa, ya zama me? Ya zama wasa. To amma in sau ɗaya ne babu laifi. Da sallam ya hure saboda ba san dalili ba, ya hure ba ga dalili ba me ya ja sallam ya hure, ya kuɓutar da iska ta bakinsa a cikin sallah sallallahu alaihi wasallam. An kafa hujja da shi har ila yau man qala innahu yafsidu salah, cewa wannan busa a cikin sallah yana bata sallah, bi hadithin nahi anil kalam. Suka ba hujja da hadisan da suke magana akan bai halta kai magana ba, suka ce busa magana ce. To da in ka kalli harafan da suka ba da fu ko uf, da zaka iya rubuta su uf, kaga a da fa, kaga harafai guda biyu. In ka ce wuf, shi ma da w da fa. In ka ce hu, duk ya shigo, kaga zan magana kenan. Ya ce wannan nafu kalamu, ya ce kaga annafu kalamun, wato busa magana ce, kamar kalbin Abbas kan Abbas yake faɗa. Wa ujiba, aka ba da amsa bi man'i kaunin nafhi min al-kalam. Mun suka ce lallai ba zai yi ba a ce busa ko busa wani abu a cikin sallah magana ce, lima arafta min anna al-kalama mutarakkabun min al-huruf. Yace tunda ka san cewa mai ake nufi da magana, magana ita ce wato a samu harafai wanda su gina wannan lafazi, al-huruf al-mu'tamada ala al-makharij, ya kasance harafin nan da zai fito ya fito cikin nutsuwa, ya fito da ake so. Yara minti 3 to na. Amma idan ya kasance harafi ya fito bai fito sosai ba, ba a ji sautin harafi sosai ba, bai zama kalam ba. Amma harafi ya fito sarai, to shine kalam in ji su. Wala i'timada fil nafkh, shi kuma abusa babu harafin da zaka ji ka dogara shi. Gwara uf, uf ma akwai dogaro, akwai dogaro a uf. To amma ka ta hu fu, kaga ba a gane wato dogaran harafi wajen fitarsa. Wa aidan wani suka ce alkalamu almanhi anhu, maganar da aka hana yi a cikin sallah, fi salat, cikin sallah, wal mukalamatu kama taqaddam, shine al mukalama ne muka magana kan magana. Kamar da makaranta wani sahabi ya zo, wani atishawa ya ce yarhamukallah, hadda dagewa, yarhamukallah, zai masa abin da yake so. Yarhamukallah a cikin sallah magana ce, ya ba da ma'ana. Suka zaro masa idanu, ya ce kuke kallo na da idanu? Sai suka masa, sun ga so yake magana, suka masa, suka doki kafafunsu a cinyansu. Da aka sa sallam yake cewa wannan sallah ce, sallah ce da kabbara, tasbihi da sallama da karatun alqur'ani. Ba a son komai a cikin maganar mutane. Tasbihi na maza, tafi na mata, su ma mazan aka na sai tafi. To kaga magana, idan magana da aka hana ita ce wannan yayi. To amma me yasa malaman mu suka hana, musamman Malikiya ta hana irin wannan abubuwan? Mutum ya dinga gyaran murya. Kai ba liman ba, me kai ka gyaran murya a cikin sallah? Ba sautin ka za a ji ba. To wani suka ce kada ya yawa. Akwai lokacin da mutum zai ji majina ta zo masa, dole sai yayi wannan, lalura ce. Amma haka kawai ko mutum ne kirkiro tari, alga misali liman ya daɗe a cikin sallah, wannan kai magana, sallah ta ɓace. Musamman kana nufin liman ya tsawaita, kai haƙuri sai liman ya sallame kawai. Ba kai ba gyara liman in ba kuskure ba, ba kai ba gyara liman. To yasa nan muke cewa har mutum ya bai wayarsa ana sallah, gashi ba magana ya ba, amma ya batta da gangan ya ki kashewa, shi ma magana yi. Saboda me yasa aka ce ba a son magana a cikin sallah? Zai tafiyar da me? Tuma'anina, nutsuwa cikin sallah. Kuma ka kawo abin da baya cikin sallah. Sautin waya yana cikin sallah? Baya cikin sallah. Me yasa ka bari wayar ka ta yi? To da wannan mutum lallai ya hankali da shi. Idan mutum yi ba da gangan ba, wannan Allah ya gani. Amma mutum yi da gangan, musamman masu sa kiɗa, su banda ma laifin ma har da zunubi ma. To ka sa kiɗa na tashin hankali a cikin wayarka, kuma ka zo masallaci ana karatu, mutane sun yi sujuda suna tuna Allah, kai ka musu mazamir shaitan. Haka akwai hadari, mutum bai san darajar sallarsa. To Allah ya gyara mu. Mallan ce wa aidan al-kalamul manhi anhu, abin da aka hana game da wannan shine magana da ke mukalama. Walau sallama, da a ce mutum ne sallama, sadaka ismul kalami al nafkh. Kaga wato magana akan wato kalmar magana za ta dace akan busa. Kama qala Ibn Abbas, wani Abbas yake cewa la kana fi sallam Lidhalika fi salati mukhassasan li umumin nahi an kalam, cewa aiki ma'aikin sallam kamar ya goge, wato zaka iya busa a cikin sallah a bisa lalura ko ta buƙata, tunda magana take cewa kada kai magana a cikin sallah am ne, hukunci ne na gaba ki ɗaya. A sallan ko da ya aikata khas ne, to sai a keɓance banda nafkh, banda busa mai ma'ana mai dalili. To ina ganin za mu tsaya nan, insha Allah za mu dora akan ƙarshen bayanin sati mai zuwa. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi kafin lokaci ya cika. Alaikum salam. Malam.
Abin da ya shafi kamar gyaran murya ɗin nan ko tafi ga mata.
Na. Na.
Wani ƙarin bayani malam zai yi?
A cikin sallah?
A cikin sallah.
Na. A taƙaice game da gyaran murya a cikin sallah, ce tanahnuh, kamar da makaranta hadisan duba su inganta ba. Hadisin Sayyidina Ali ke cewa sallam ya bashi lokaci guda biyu ya shigo ya same shi dare da rana. Yace in ya zo ta mai suna sallah, sai sallah masa gyaran murya. To mun ji hadisin akwai ittirab a ciki, hadisin bai inganta ba saboda ya zo da maganar sabbaha, annabi sallam tasbih yake masa, wani lokaci kuma sai masa tanahnu. To ga wannan bashi da inganci. To gyaran murya, akwai mutumin da zai gyaran murya saboda wata lalura, mura ta dame shi. To wannan babu laifi mutum ya yi kaɗan, tunda mun sani abin da ake so a sama cikin sallah nutsuwa ga baki ɗaya, complete wato concentration a cikin sallah. In babu ita babu sallah. Ina mutum zai kabbara ga shi ga jikin ga idanu ga komai, amma zuciya ba ta nan, babu sallah ko ɗaya. Za mu zo mu ji ladan mutum a cikin sallah, abin da gwargwadon abin da ka tuno a cikin sallah, ka tuno Allah a ciki shine sallah. To wallahi mutum kada ya wannan magana. Kuma abin da ka faɗa game da tafi, mata ne za su tafi idan a ce ga liman ga sahun maza ga sahun mata, sai liman ya kuskure, duk jama'an mazan nan ba su gane ba sai mata. Wannan da wuya a yi haka. To dan an samu to sai su tafi haka. To tafin dan gyaran sallah ne, shi limamin ya san fiqhun haka. In bai sani ba akwai matsala a babba, kaga ba zai gane ba, ba zai gyara kuskurensa ba, kuma zai ce da abinsa, kuma zai fara tunani ma me ya faru. Sannan akwai malamin da ya magana akan tafin, akwai inda za a dake shi, kada a dake shi wajen zaki. Akwai inda yake zaki, akwai inda baya zaki. A yi duka inda bai zaki ba, saboda zakin akwai matsala, musamman idan mace ta yi. To kaga mutum ya shiga cikin duniyar waswasi da tunani kala kala, wace ce ta yi, me take nufi, shikenan mutum an bashi. To Allah gyara mana sallah. To lallai mutum kada yi gyaran murya sai a bisa lalura. Wani suka ce ya halatta mutum ya dan gyaran sallah, hadisin bai inganta ba, bai halatta kai gyaran murya ba dan gyaran sallah, sai ka ce subhanallah, wallahu a'lam. Barakallahu fikum. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.